Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci.
Ba na gayya wajen kayar da maki.
Magautana ne suka sani a gaba. Ƙarya ne, ba za su iya ba fa.
Shirin fim ɗin Madugu Return zai fara zuwar muku a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Kada ku manta, a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun wannan shekara. Ramadan Karim daga kamfanin Sultan Film Factory.
Wace ce ke?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka Ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Masu farautarka sun san kana gidan nan, kuma bai zama lallai ka iya kubuce musu ba.
Hello? Muna ta wajen gidan nasu, muna jiran zuwan sa ne kawai. Okay. No, ina ganin ya kashe wayarsa ne domin tracking na ƙarshe da muka yana ta kusa da Deco mai downloading. Ok, to shikenan, ba damuwa, bara mu je ta wajen sai mu tambaye su. Yawwa.
Deko.
Ah, Bigi.
Ya aka yi ne, mutumin namu bai zo ba ne?
Gaskiya tun da ya tafi bai dawo ba.
Har yanzu mun kasa haɗuwa da shi, ko mun kira lambarsa ta ki shiga.
Da farko dai ya zo na mai kwatancen gida ne. Da ya dawo kuma sai ya tambaye ni sunan wani fim, na faɗa mai sunan shi. Kuma ya nemi na kwatanta mai kamfanin masu shirya fim ɗin.
To ko can za a kwatanta mana mu je.
Ok, to ba matsala ai.
Me zai hana ka samu kaɗan rintsa ko wannan zafin kan naka zai sauka?
Suwaye suke farauta ta, kuma wa ya saka su su farauta ta?
Akwai wani abokina yana gidan jarida. Zan sama maka aiki a can saboda ka iya shirya tambayoyi.
Kamar yadda ke kuma kika iya shirya makirci ba. Kamata ya yi a ce kina hukumar leƙen asiri, saboda ƙwarewar da kika yi a makirci za ki taimaka musu.
Ban san su waye suke farautar ka ba. Amma dalilin farautar baya rasa nasaba da wani sirri da ba sa so ka ji ko kuma ka sani. Kaltuma ta rasa rayuwarta ne saboda ƙoƙarinta na wajen gaya maka wannan sirrin.
Karo na farko, na ji kin gaya min magana ta gaskiya.
Kamar ko ka san ɗazu na gaya maka ƙarya, ko za ka iya canka?
Mun tattauna abubuwa da yawa, to ba buƙatar wahalar da kaina wajen tuna wata ƙarya daga cikin ƙarerayin da kika yi mun.
Ɗazu na ce maka wa'inda suke bibiyar ka sun san kana gidan nan.
To ai shi ma ƙarya ne. Tun daga lokacin da ka ɗauki wayar Kaltume, ka cire sim ɗin da ke cikin wayarta, ka jefar da shi, suka kasa bibiyar samun inda kake. Abin da kawai na sani, ba za su haƙura ba. Za su ci gaba da bibiyar ka har sai sun samu inda kake.
Kamar yacce kike bayar da labari a kansu, na tabbata kina da alaƙa da su. Da za ki iya taimakawa da kin kira wasu kin sanar da su cewa ina nan gidan, su zo su kashe ni.
Kwangilar riƙe ka aka bani a nan gidan, ba kwangilan kashe ka ba.
Idan har ƙwaƙwalwarki ta baki cewa wai ke kika riƙe ni kika hana ni fita daga gidan nan, kin yi babban kuskure.
Zama kan ya zama dole, ko kana so ko ba ka so.
To shikenan, ga fili ga mai doki. Zan tafi ga ta yadda za a ki hana ni tafiya.
Dawo.
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي.
Kai. Me awara? Amma awaran nan taki akwai abin da yake sakawa a ciki. Na ji ta fita daban da ta kowa.
Ba abin da nake sawa.
Sai dai. Wai don Allah in tambaye ki.
Allah sa na sani.
Ni ko ina mahaukacin nan da yake zuwa nan ne?
Allah sarki. Ni ma wallahi yau ko motsin shi ban ji ba, da fatan dai lafiya.
Ai ina jin gaskiya makara yi. Ba dan haka ba da tuni yana nan.
Ƙwarai kuwa, tunda nan yake karyawa.
Ai mai awara, ai duk inda yaro yake tsintar kwandala, ai a nan ma za ki ƙara ganin sa gobe. Ai na zata a nan yake kwana, kullum sai na gansa a nan.
Wallahi zuwa nan kawai yake dan ya zo kawai in bashi awara, in bashi dankali kawai ya tafi abin shi.
Ai a inda yake kwana, kangon su kora da yake can gurin.
Kora namu?
Shi fa, a inda ya zo ya ci wannan awara can yake tafiya.
Kuma su kora ya ƙyale shi yake kwana masa a ban kango?
To me a ciki? Taimako ne kawai fa. Idan ka taimaka ma wani, ai Allah zai taimaka maka.
Wai daga ina wannan mahaukacin yake zuwa?
Kowa ya sani. Mu dai muna ganin sa kullum yana zuwa nan. Ba ruwansa da kowa, ya ci awararsa ya kama hanyar tafiyarsa.
Wai anya kuwa mahaukacin ne yana magana?
Gaskiya baya magana. Dan ni dai tunda nake ban taɓa ganin ya kula kowa ba, kawai zai za ka gani silent.
Gaskiya ko ni ban taɓa jin yayi magana a gurin nan ba. Sai dai ya tsaya a tsaye in sa mishi awaran shi da dankalin shi ya tafi kawai.
Kenan ya daɗe a nan?
Gaskiya ya ɗan daɗe a nan.
Shi dai awaran nan ce take kawo shi, kuma za ka ga gashi nan shi ba ruwansa da kowa, baya jifa, baya duka, baya zagi. Ni inda ma mahaukacin kenan yake burge ni wallahi.
Kai ko za a karnukan yabanta ba za na sauya ba. Ko duk duniya su na kanta ba zan ga aibu ba. Nisan ta ɗai na riƙe yarai na banda dalili. Ban
Hajiya Ruma, ikon Allah.
Ina Alamin? Allah ya sa dai shi kaɗai ne ba tare da wannan natacciyar ba.
Shi kaɗai ne. Ya. Ga mashi nan ya taho.
Wace ce ne? Wace ce? Wace ce ne? Zan ta addu'a na
Ai gwara mu yi mu koma gida kafin ta zo, ka santa da shegen naci.
Wai kina nufin ba ta dinga bibiyar sa gida ba? A kin san a 'yan sanda ce fa.
A'a.
Ai da ta kuskura ta zo gidan nan ku sai dai a karya kafar ta wallahi.
Wa na ji za a karya wa kafa kuma?
Budurwarka.
Wace ce budurwata?
'Yan sanda.
To ai ke muke dai kwantar da hankalinki. Labarin ma da nake bata jiya na gama bata labarin. Ba shi kenan.
Shi ne dai ai.
Da kyau. Saura kuma na ga ta zo gida.
Ba a hana ɗan sanda zuwa gida
Ka ya san ka fita daga idona. Ka fita daga idona. Yawa gurgun mage. Zo ka shiga mu tafi.
Ke amma ke ce magen ko? Ni kuma gurgun ki tun daga shi nan kin zo ɗauka.
Eh, shiga dai kuma menene?
Ruma ruma.
Wace ce ke a ina kike, wa zai nuna min ke tambaya ta kenan. Wace ce ke?
Kana nufin ka gaya mun mafarautan nan sun kasa kama zoman nan?
Yallaɓai, sun yi iya ƙoƙarin su, bayanan sirri ne suka katse mu.
Na kasa fahimta. Shin ɓoye yarinyar nan a wani gu ko ku miƙa ta yi ga abokanan gabana waɗanda suka sa shi?
Komai zai iya faruwa tunda an tabbatar yanzu baya tare da yarinya.
Ta yaya hankali na zai kwanta? Maƙiyina yana ƙoƙarin tona min asiri ya rusa ni. Ina za mu gan shi ne? Ina ya shiga?
Yallaɓai, inda za ka bani dama ina da wata shawara.
Ina jin ka.
Me zai hana mu haƙa ramin mugunta shi ya faɗa kafin shi ya haƙa maka?
Me kake nufi? Ban fahimce ka ba.
Ina nufin mu yi amfani da 'yan sanda wajen farautarsa.
'Yan sanda? Yi mun bayani yadda zan gamsu.
Idan ma shi ne yake amfani da wannan daman domin ya yaƙe ka, sai mu ba wa 'yan sanda bayanai a kansa. Ta iya yiwuwa su suna da hanyoyin da za su kama shi fiye da mu.
Idan 'yan sanda suka kama shi, ka san dole ya sa sunana a ciki.
Ai kafin ta kai ga nan za mu kashe shi, yallaɓai.
Ta yaya?
'Yan sanda suna samun bayanan inda yake, mafarautanmu suna nan suna jiran takwana. Kaga sai mu yi saurin sanar da su. Kafin 'yan sanda su je, tuni ya sheƙa lahira.
Ta yaya 'yan sanda za su ba mu bayanan?
Yallaɓai, da ɗan gari akan ci gari. Ma'ana mu bayar da kuɗi su mana musayan bayanai.
Ka zo da bayanai masu kyau. A shirya duk abin da suka dace.
An gama, yallaɓai. Na barka lafiya.
Wace ce ni? Zan ta addu'ar alakawo da mai shirin ya raba ni da ke. Na ta'allaka kawa zuci na taƙidi na rayu da ke. Da ban san so ba sai da na fara yin sarki. Wai wace ce ni? Dan Allah ki zo ki rayu da ni. Soyayya illar ta bata da magani. So na gaskiya Ke sa canjin ra'ayi, wata soyayyar ta saka ka faɗa wani wulayi. In ka riƙe amanar so, a nan gaba ka samu lamuni. Allah na gode. Wace ce? Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Barka da fitowa, Alhaji.
DCO, ai ku ne manya ai, ko?
Labai, ai hukuma ma tana girma manyan mutane, saboda tsaro baya taɓa tabbata sai da gudunmawansu.
Kamar yadda ka faɗa gaskiya ne. Dole sai muna ba hukuma gudunmawa, tsaro zai cika. Ina da wani information, sai dai labari ne mai firgitarwa gaskiya.
Subhanallah.
Akwai wani abokin kasuwanci na a can ƙasar Kamaru. Ya kira ni ya sanar da ni cewar akwai wasu mugayen mutane da gwamnati take yaƙar su a can. To sun bazama fa sun faɗo mana nan.
Ya salam.
So, shi yasa na ce ba zan ƙasa a gwiwa ba, bari in fara ƙoƙarin sanar da hukuma. Sannan kuma yawancinsu da dama za ga suna zanen kunama, ya zanen kunama a jikinsu.
Ba mamaki shine symbol ɗin ƙungiyar nasu.
Zan yarda da kai, saboda PA na da ya to daga Abuja, masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da shi. To, no, ya yi escape saboda akwai su daloli da ya to min da su za su kai almost 5 million. Suka karɓa sai suka sake shi. To kamar yadda na gaya maka, mai wannan zanen kunaman nan akwai wani mara imani a ciki. Nan take harbe mutum biyu. Abin da yake gaya mun kenan.
Shi ma zai zama ɗan wannan ƙungiyar ne kenan?
To biri ya kama da mutum. Ba shi ne ma zai ɗaga ma hankali ba. Shi PA nawa yake gaya mun cewa the same guy da ya gani ya aikata wannan, shi ya gani a cikin garin nan a bakin restaurant ya je cin abinci. Shi ne ce to gaskiya ba zan ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in kira ka in sanar da kai.
A cikin wannan garin namu?
Bari in kira ma shi ya ma bayani da kansa.
Wace ce ke, a ina kike, wa zai nuna min ke? Tambaya ta kenan. Wace ce ke?
Lokaci zuwa lokaci kina zuwa min a mafarki.
Kin yi shiru kin ƙi magana. Ki ce wani abu mana. Menene?
Na zo ne na kawo maka bana.
Bana?
Wani lokacin kamar zahiri.
Karishma Kapoor. Kin yi kyau gaskiya. To amma ya na ga kin yi shiru?
Mutuwa zan yi. Na zo ne mu yi bankwana. Za su kashe ni.
Suwaye? Suwaye? Me kika musu? Me kika musu za su kashe ki? Suwaye za su kashe ki? Ki gaya musu suwaye? To suwaye ne? To me kika musu? Me kika musu za su kashe ki? Me suka musu? Me kika musu za su kashe ki? Suwaye za su kashe ki?
Za su kashe ni, kai dai tunda na faɗa maka mutuwa zan yi.
Suwaye za su kashe ki? Ki gaya mun suwaye za su kashe ki? Suwaye? To ki gaya mun suwaye mana.
Suwaye? Suwaye za su kashe ki?
Wallahi Hajiya, ba ɗaya in gaya miki, na rasa ma me zan ce da abin wallahi.
To me za a ce kuwa? Ai kawai ke dai shi kenan. Allah ya kyauta. Sai da ina yayan naki?
A'a. Yo ai da sai ki taso shi ai. Tunda dare bai yi ba.
A'a, a bar shi, a bar shi kawai tunda ya riga ya kwanta.
Ke kwa irin wannan kaɓakin arziki da kika kawo mishi, ai gara ya zo ya gani.
Shi ne ai.
Kin ga Umma ma sun da na je yana bacci yana surutansa.
A'a. Magana kuma. Mafarki dai amma yake yi. Me kika ji yana cewa?
Su waye za su kashe ki? Me kika yi musu da za su kashe ki?
Mafarkin yarinyar nan ne.
Wallahi Hajiya, zai daɗe bai fitar da magana yarinyar nan daga ransa ba. Hajiya, ni barin je da kaina in taso shi.
To ai ya kamata.
Wace ce ni? Zan ta addu'a Allah kawo da mai shirin ya raba ni da ke. Na ta'allaka kawa.
Ka tabbatar shi ka gani?
Ranka daɗe, har na koma ga Allah baran taɓa manta da fuskan wannan ja'irin ɗan ta'addan ba. Don saboda ni ma da ƙyar na sha a ido na ya kashe mutum biyu. Saboda Allah ya yi da nisan kwana na a gaba.
Kuma da hoton kunamar a hannunsa?
Yi kai, tana nan, akwai ta. Akwai ta.
Amma shi ya ganka?
Bai ganni ba, don ina ganin sa na tashi na bar wajen, na fasa cin abincin.
Amma kai me ka ga yana yi a wurin?
Waige-waige yake kamar yana duba wani, kana ganin yanayinsa ka san wannan ba mai gaskiya ba ne.
DSP, zan ɗan shiga ciki sai na fito.
Zan je in sharing wannan information ɗin to colleagues ɗina. If there are any information, I will let you know.
Ba matsala.
Wannan menene shi?
Ranka daɗe, ai ba za ka zo gidan nan ka fita haka ba, kyauta ce yallaɓai ya ce a baka.
Ai wannan information ɗin da ka bani ya fi mun wannan kuɗin da za ka bani.
Haba DSP. Ni da na kira ka, ka daraja ni, ka taso ka bar duk abin da kake ka zo gidana. Maimakon ni ya kamata in je ofis in same ku, in ba ku duk wannan information. Ai wannan kayan mun komai ba wani abu ba ne.
Yallaɓai, ai girman ka ne ka kira mu a duk inda kake mu zo inda kake kuwa.
Gaskiya ne. Mu kuma ai girman mu ne muga cewa mun ɗauke muku wani ɗawainiyar don ku samu ƙwarin aiki, ku samu ƙwarin gwiwar yin aiki. Ko?
Ranka daɗe, kyauta ce fa ba wani abu ba.
Na gode yallaɓai. Allah ya saka da alkhairi.
Ni jirgin ƙasa ne. Idan ba duk wanda ya shiga hanya ta sai na markaɗe shi ba, Allah ya tsina.
Ba na gayya wajen kayar da maƙi.
Magautana ne suka sani a gaba. Ƙarya ne, ba za su iya ba fa.
Shirin fim ɗin Madugu Return zai fara zuwar muku a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Kada ku manta, a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun wannan shekara. Ramadan.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Raba ni da ke na ta'allaka kawa zuci na taƙidi na.
Ya ake ciki game da binciken yarinyar nan? Any progress?
Na kammala jin labarin matashin da ya santa. Amma abin takaici, har ya kammala bani labarin bai san sunanta ba, kamar yadda bai san gidansu ba, kuma ba shi da namban wayanta.
Ai wannan sanin banza kenan. Wannan shine soyayya da macen sirri.
Tabbas ba sunan da ya dace da ita wanda ya wuce macen sirri.
Yanzu ba mu da wani angle ɗin ci gaba da bincike kenan.
Gaskiya dai kamar hakan ne, domin shi ma yau an sallame shi daga asibiti.
To ya batun sace ta? Shi ma ba a samu komai akan hakan ba.
Yallaɓai, duk waɗanda na yi ma tambayoyi sun tabbatar min da cewa ba abin da suka gani. Abu ɗaya kowa yake ce min kaɗai shine wannan matsala da aka samu ta ɗauke wuta.
Bayan nan ba wani abu da ya sake faruwa, kuma kowa ya ci gaba da harkokinsa.
To ni na samo wani angle ɗin. Ba mamaki mu yi sa'a yana da alaƙa da kes ɗinta.
Me ya faru?
Ɗazu yallaɓai ya kira ni.
A'a. Yana kowa ya zauna an yi jungunjun kamar masu zaman makoki.
A'a. Ai zaman makokin muke.
Zaman makoki.
Ko kun manta ne?
Au. Zaman makokin wa muke yi?
Kai, waya kun manta?
Ruma, zaman makokin wa muke to?
Hajiya, na masoyiyar ɗanki mana.
A'a ba da Allah, wannan tsohon labari kenan.
Ko a gurinku, amma har yanzu shi mafarkinta yake yi.
Hajiya Ruma, ikon Allah. Wai mutum ya mutu ma bari a daina kishi da shi ba?
Anta Hafsa, kishi kuma? Ni in rasa akan wa zan yi kishi sai akan gurgu? Tab ɗijan.
Gaskiya ni dai Anti Ruma ki daina cewa yayana gurgu.
Da kyau. Dan uwa rabin jiki ba? To fa kin fara kai sai da bango. Ki kiyaye Ruma.
Tab ɗijan. Lalle kwa yarinyar nan ki fita daga ido na an rufe. Kin ga? Tam.
Kai, Ruma, a gaban idona? Ai ko mutuwa na tsoron idon mahaifi. Yar autattawa?
To yanzu dan Allah mama, idan ba rashin kunya na dan yau ba ya za a ce wannan yar taliliyar yarinya ina magana tana samun baki.
Ina zama na asibiti lafiya ƙalau. An je an dawo da ni gida gaba ɗaya an dame ni da hayaniya wallahi.
Kaga yallaɓai, yanzu ma za ka iya tashi na maida ka.
A'a. Haba Alamin kai kuwa. Ai Ruma ai taka ce ai. Kalli fa. Kaɓakin arziki da ta kawo maka. Kalli fa goma ta arziki. Haba kai kuwa.
A'a Anta Hafsa, ni fa ba shi na kawo ba, mama na kawo ba.
To ni ma baki kawo min ba. Ina da 'yan sanda wacce za ta kawo min.
Kai dai Alamin da zolaya kake wallahi.
Yallaɓai, da alamun duk informations da kake bamu za su yi matuƙar tasiri gurin gudanar da binciken kisan da muke yi.
Are you sure?
Sosai kuwa yallaɓai, domin kuwa a wannan ranar kuma a wannan restaurant ɗin da PN kai ga wannan ɗan ta'addan an harba wata yarinya.
What? Harbi fa kace?
Ƙwarai kuwa, kuma bayanai su tabbatar mana da sun kwashe komai na yarinyar, ciki har ma da motanta. Sannan kuma wani shaidan ganin ido ya tabbatar mana da wanda ya yi harbin yana da hoton kunama a jikinsa.
Are we safe?
To, zuwa yanzu dai ba mu san me shirinsu ba, sannan ba mu gano ina ne mafakansu ba, sannan ba mu gano suwa suke ɗaure musu gindi suke irin wannan abin ba.
Har yanzu kuma ba mu gano su wa suke taya su yin wannan aikin ba.
Wace ce wannan yarinyar da suka harba? Kuma me yasa suka harbe ta?
To, har yanzu dai ba wanda ya san komai a kanta. Sai dai wani matashi guda ɗaya wanda suke soyayya da ita. Shi ma kuma bai da wani cikakken bayani a kanta. Ta tsallake rijiya da baya, domin kuwa bata mutu ba. Sai dai wani abun takaicin, an sace ta daga asibitin da take.
DSP, ta yaya?
Wato gaskiya mutanen they are very smart. Domin iya bincikenmu har yanzu ba mu gano wani hujja kwakwara ko na gani da ido ta yadda aka yi suka sace ta ba. Amma har yanzu muna nan muna ci gaba da bincike.
Ina muku fatan nasara. Ku kama wannan ɗan ta'addan.
Mun gode, yallaɓai. Sannan muna so za ka ba mu PA ɗinka, za mu tafi da shi police station saboda mun kawo wani mai zane. Zai mai bayani yanayin suran ɗan ta'addan.
Da kyau DSP. Yana da kyau. I'm very sorry, sai dai na muku wani karambani. Akwai ɗan abokina da ya dawo daga America, ya iya zane sosai. So na sa shi PA ɗina ya ba shi full details, ya kuma zana hoton. So interesting ka gani.
Yallaɓai, wannan ai ba karambani ba ne. Abu ne mai kyau.
Dole mu ba da gudunmawa domin ƙasanmu da jiharmu a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne, yallaɓai. Mun gode da haɗin kai da ka ba mu.
You are welcome. Bari in je in ɗauko maka. Idan zanen bai muku ba, kowane lokaci ƙofa buɗe take, PA ɗina zai zo ya same ku.
Ki mai da hankali, addu'a ki ƙara yi, kariya ga masu bakin iyaye. Addu'a ce ki sani, makamin mumini, duk wani musulmi idan ya riƙe, Allah ne zai kare shi daga
Me yasa har yanzu baki bacci ba?
Ta ya zan iya bacci ni kaɗai a gidan nan daga ni sai gawa?
Na shiga gari kuma na samu bayanai.
Ka haɗu da shi?
Ba ma haɗu ba, amma na samu bayanai a kansa.
An san shi kenan.
Sun ce mun ya daɗe yana yawo a nan. Babu mamaki zaman jiran ku yake. Na ji har wajen da yake kwana, amma ban samu nasarar ganinsa ba.
Yanzu ina za ka gan shi ko ya gudu?
Da akwai wani waje da yake zuwa karɓar sadaka, amma su ma sun ce yau ba su gan shi ba. Babu mamaki ko ya gudu, ko kuma ya sake wajen ɓuya.
Amma fa ɗazu na ji alamar motsi kafin bacci ya ɗauke ni.
Wane irin motsi kuma?
Kamar dai haka kawai na ji ana son a shigo gidan nan.
Za mu yi taka tsantsan daga nan har zuwa sanda zai faɗo tarkonmu.
Yanzu ka tabbatar da babu wanda ya ganka?
Gaskiya babu wanda ya gani.
Shekarki wasa da lokaci a wannan zamanin babu sauƙi. أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي.
Sannunku da zuwa.
Akwai wani abokinmu mai suna Abdul, ko ya zo nan wajen?
Da yake mutane da yawa suna zuwa wurin nan.
Ke? Baki ji ba aka ce miki sunansa Abdul.
Ni da wuri nake zuwa kuma da wuri nake tashi. Kaga babu ta yadda za a in san wani mai suna Abdul ya zo wajen nan.
Amma ai akwai littafin da idan kun yi baki kuke ba su sa sunansu da number wayarsu da address ko?
Sai dai idan mutum ya rajista da mu mun bashi fam ya cike, sannan mu san adireshinsa kuma da namban wayarsa.
To yanzu ya za mu gane ya zo ko bai zo ba?
Eh to gaskiya sai dai ku jira idan wasu ma'aikatan sun zo.
Ok, za mu iya jira. Zo ka zauna.
A cikin biyu ka zaɓi ɗaya. Ko ka faɗa min abin da kake ɓoye min a cikin zuciyarka, ko kuma in fasa zuciyar gabaki ɗaya. Wanne ka zaɓa? Babu mamakin kana zargin kada ka gaya min gaskiya, in zo in ci amanarka, ko kuma daga baya in sa a kashe ka. Kamar yadda waɗanda suke son sanin sirrinka suke ƙoƙarin yi maka shi. Ko kaɗan kada ka kawo wannan a cikin ranka, domin alkawari abin kiyayewa ne a koda wani lokaci, musamman a wurina. Sanar da ni abin da kake ɓoyewa, ni kuma na maka alkawarin zan bar ka zuciyarka ta dinga numfasawa. Haƙiƙa na daɗe ban ga gwarzo kamar ka ba wanda yake zaɓen mutuwa akan ya furta abin da yake cikin zuciyar shi. Da a ce zan iya fasa kashe ka, to da tabbas kai zan mayar na hannun dama na. Domin ɓoye sirri shine silar kawowa ta har yanzu a raye. Domin rashin ɓoye sirri shine ya jawo Kaltume salawantar rayuwarta. Don haka ina taya ka matuƙar baƙin ciki da ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka yi wautan kai da har suka kai kansu ga ajali a rashin sani. Kuma ina mai jajanta maka da za ka yi mutuwa ba tare da ka yi ido biyu da ƙanwarka ba.
Ga bindiga a hannunki, za ki iya kashe ni. Guda ɗaya nake so zuwa biyu. Idan kika amsa mun, ko da kin kashe ni ba zan damu ba. Mecece alaƙar ku da ƙanwata, sannan tana ina a halin yanzu?
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Mutuwarka shi ya fi maka alkhairi akan sanin duk wani abu dangane da ƙanwarka. Don haka a sauka lafiya.
Ke! Gidan uban wa zaki? Ta ki zauna.
Ruwa zan kama in yi alwala.
Ko da yake ba zan maka rashin adalci ba, bai kamata in kashe ka ba kai addu'a ba. Musamman domin rashin tabbas na kasancewa babu wadda zai maka addu'a. Tunda ni dai waƙar Celine Dion kaɗai na iya, sai kuma makirci wanda ina tunanin ba zai taɓa tsinana maka komai a can ba. Na yi maka adalcin mintuna 5, ka yi addu'a, ka yi bankwana da duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Barka dai.
Yawwa Ruki.
Dama waɗannan ne suka zo neman wani ɗan uwansu.
Dan uwansu kuma? Daga ina?
Dama tun jiya aka masa kwatancen nan wajen, kuma muna da tabbaci ya zo. Tun jiyan ban mu sake ganin shi ba, a ina yake?
A'a, to ba sai ku kira shi a waya ba?
Kai, an kira wayar tasa a kashe take.
Gaskiya jiya mutum ɗaya ne ya zo wajen nan. Shi ma kuma ya zo neman Kaltum ne saboda ya ce ƙawar ƙanwarsa ce.
To ai shine wanda muke nema.
Tare da Zee suka fita, kuma har muka tashi gaskiya ba su dawo gurin nan ba.
Za ka kira mana ita a waya ko kuma za ka ba mu lambar wayar ta mu kira ta don mu tabbatar ko suna tare?
To ai matsalar yanzu haka daga farm center nake. Wayata ta faɗi ta ci sikirin, na kai musu gyaran waya. Ah, amma Ruki ba kina nan ba wai Zee ba?
Gaskiya ni a ofis ɗin nan daga numban ka sai numban ciyaman nake da shi.
To a babu lambar ciyaman ɗin mana mu kira shi.
Numban shi ta yanzu ba ta shiga saboda yana Kamaru. Ba ni da numban shi ta can gaskiya. Amma ai kai kana da numban shi ta can, ka ba su mana.
To in banda abinki Ruki, ina wayar? Yanzu fa nace miki daga farm center nake na kai gyaran wayata.
Haka ne fa, na manta ne shi yasa.
Amma kun san me zai faru? Ah, ku dawo zuwa gobe. Insha Allah zan nemo muku nan bazi zan kawo muku. In Allah ya yarda.
Ina zaton ne maka ƙarin lokaci akan yadda na ƙayyade maka. Amma babu komai tun da kai kaɗai ne fasinjan. Balantana ragowar su yi ƙorafin an ɓata musu lokaci. Saboda haka sai wata rana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Cameroon nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Cameroon Marwa, ina kuma cikin garin Cameroon nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
A cikin shafuffukan tarihi, akwai waɗanda takun sawa mulkin su ya bar tabo maras gogewa a duniya.
Labarin shugabanni irin su Salahuddin Al-Ayyubi wanda ya ƙwace Jerusalem, ko kuma Sultan Muhammad Al-Fatih wanda ya kawo ƙarshen daular Rumawa, da dai sauransu irin su Alexander the Great na Macedonia, Napoleon Bonaparte na France, Saddam Hussein na Iraki, Genghis Khan na Mongolia, Muammar Gaddafi na Libya. Ahmed VC YouTube channel ne mai kawo muku videos masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa tare da tsananta bincike kafin kawo muku waɗannan labaran a harshen Hausa. Videos ɗin channel ɗin nan galibi ne game da labaran abubuwan al'ajabi irin su
Wannan kogi ne da ruwan shi yake tafasa. Ruwan yana da zafin da za a iya haɗa shayi da shi, kuma za a iya dafa ƙwai ma a cikin ruwan nan ko kuma a soya ƙwan duka a cikin wannan ruwan kogin. Halittun da babu su ko ina a doron ƙasa, mafi yawa a cikin su kalar su fari ne ko kuma transparent, kuma ba su da idanuwa sai dogayen ƙafafuwa da antennas saboda su dinga tattaɓa inda suke zuwa saboda ba haske.
Mutane sun riga sun fara canja halittun yaransu tun kafin a haife su. Da kuma labaran tarihin duniya kamar
Kusan shekaru 1000 da suka gabata, a wani ƙarni wani gawurtaccen mayaƙi ya bayyana daga cikin faɗin tsaunukan Asiya wanda zai girgiza tushen tarihi.
Wannan sarkin ya mulki ƙasar shi sau biyu, kuma yana cikin sarakunan da suka fi nasara wajen ƙara faɗin daular Usmaniya, wato da Ottoman Empire, a mulkinsu da suka yi na tsawon ƙarni 600. Tun daga lokacin da Osman na farko ya kafa ta a shekara ta 1299 har zuwa rushewarta a shekara ta 1922.
Wannan shine labarin mutumin da ya kashe sama da mutane miliyan 15.
Sunan shi King Leopold II, sarkin Belgium. Domin samun waɗannan ƙayatattun bidiyoyin, ku yi searching ɗin Ahmed VC. Ku danna subscribe tare da ƙararrawa, sannan ku fara kallon videos ɗin da na haɗa don ku. Na gode.